Ke da Shehu Ibrahim ɗin ubanku ya danna uwarsu bura. In magana gaskiya ce, kina da takashi, ina da takashi, ki kawo wa jikokin Ibrahim Inyass ɗin takashin naki su dinga ci.
To kaga abin da ya haɗa su. Uwarsa ta ɗauke shi ta kai wa shehunan ɗariƙa shi su ringa luwaɗi da shi, wannan shi ne abin da ya dame shi. Uwarsa mahaifiya saboda muridantaka ta ɗau ɗanta ta kai wa malaman ɗariƙa su yi luwaɗi da shi, su yi luwaɗi da shi. Wannan ne ya fusata shi yake wa uwarsa wannan zagin, ya ce yana da takashi tana da takashi, in haka ne ta kai nata takashin a yi luwaɗi da shi. Amma ba wai Ahlus sunna ne wai suka koya mar wai zage ta kaza, abin su ne can. Amma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar yadda ƴan uwa suka sani, galiban in zan yi tsokaci ko kuma zan yi martani, ban fiye kiran sunan wani ba, sai dai da ike shi wannan wanda ya magana ɗin a kai tsaye ya nuface mu ne, ya kira ya ce ‘yan izala, wanda kowa ya san a yarensu in sun ce ‘yan izala suna nufin Ahlus sunnati wal jama'a, ko in suka ce wahabiyawa, ko in suka ce maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nufin wahabiyawa. Sannan kuma ya yi wasu maganganu cewa masu a cikin ‘yan izalan ba gaba ɗaya ba, masu cewa ‘yan ɗariƙa su Shehu Tijjani su Abdulƙadir kafirai ne, wanda aƙidan mu ne cewa mushrikai ne. Aƙidan mu ce cewa Shehu Tijjani da Ibrahim Inyass wannan duk mushrikai ne. To ya yi maganganu, ya yi ƙarerai, ya yi sharri akan wani bidiyo da ya ɓulla a tsokin kwanakin nan na wani bawan Allah da yake ta zagin iyayensa, yana tsine musu da tare da Shehu Ibrahim ɗin da sauransu. Ya yi sharri. Wannan zaman na yi shi ne don fito da abun fili, saboda ya mana sharri, ya ce wai mu ne masu aƙidar cewa Shehu Tijjani mushriki ne, Shehu Ibrahim mushriki ne, mu da muke da wannan aƙidar ta cewa kuma duk wanda yake kan wannan aƙidar da take cikin littattafansu shi ma mushriki ne, wai mu muka koya masa wannan zage-zagen, wanda dama sun saba yi mana sharri. Kwanan nan wani malamin su ya zo yana musu daura, saboda rashin tsoron Allah, shi wanda yake yi masa tarjamar wai ya gaya mar wai akwai wa'anda suke cewa wai kwata-kwata Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wata daraja. Wannan sharrin kuma Dujal na Maɗatai ya yi shi a cikin littafinsa, wanda na yi masa raddi cewa wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce la jaha li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka buɗe littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah muka ga inda yake yabon manzon Allah, yana cewa ba wani ma da yake da jahi kamar na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan sharrin sun saba. To wannan sharrin yayi shine na zauna zan haska wani abu a kai, amma mu fara sauraron wato ainihin bidiyon nasa.
Wallahi azim, wato in dai Allah ya haɗa ka da tsinannin iyaye marasa albarka irin nawa, ka shiga uku.
Na rantse da girman Ubangiji, in dai Allah ya haɗa
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Amini. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, kun ga tsakaninmu da wasu mallumma shirye mu ce Allah ya isa. Abinda wasu mallumma ke faɗa kenan, cewa wasu mallumma in za ku yi wa'azinku ku duba usulubi, usulubi, sa'an nan kuma ku duba suwa ke gabanku, ba raguna ke gabanku ke karantar da su ba. Da kamin saka bidiyon wannan yaro da kuke gani, za ku ji bidiyon shi kan da zo na tsine ma iyayensa, iyayensa, iyayen da suka haife shi. Menene za ka bi haushin wai ɗarika da wasu ababa? Saboda shi yaron nan kan da yake ganin iyayensa, yana ganin iyayensa arna ne, arna, kaman kan da wasu mallumma suke karantarwa suna ai ɗan ɗarika mushriki ne, ai ɗan shi'a.
To kaga wannan maganar cewa ɗan ɗariƙa mushriki ne, ɗan shi'a mushriki ne. Haka wannan ita ce aƙidarmu. Duk wanda yake ɗariƙa da ilimin cewa meye ɗariƙar, yayi imani da abin da su Shehu Tijjani, su Ibrahim Inyasi suka rubuta a littattafansu, wannan aƙidan mu mushrikai ne. To kaga kenan wannan maganar da yake da mu yake. To bari mu ji me yake so ya cimma.
Kafuri ne, mushriki ne, kaza kaza. Mallumman izala, wasu mallumman izala kun karantar kuka nuna kafurai ne shi yasa shi ya je gida fa yana ganin ga uwarsa ga uban shi duk kafurai ne, wanda zai iya shake wuyansu masu mutu. Saboda mai wai haushin ɗarika, yana ganin iyayensa wasu.
Kaga wannan maganar da yayi, ƴan uwa, ƙarya yake yi. Gaba ɗaya wannan wanda ya wannan bidiyon ba akan aƙida ma yayi wannan bidiyon nasa ba. Kuma za mu haska wajen, ba akan aƙida yayi magana ba.
Kafurai, wasu mushrikai. Ka zo ka kafirta, ka duba wanda kake kafirta wannan iyayensa. Kamin je kudeji kamin ci gaba da magana na.
Iyaye tsinannu irin nawa iyayen, na rantse da girman Ubangiji ka shiga uku. Na rantse da Allah, in ban da tsabar tsinan duk wani ɗa yana neman albarka ne a ƙarƙashin iyayensa. Saboda tsabar rashin albarka da tsabar tsinan duwa, wai ku ɗauko mutum wai ku kawo shi gurin mushrikai, wai a nan zai nemi albarka. To shi Shehu Ibrahim ɗin kansa dangutsun uwar shi ina ya ga albarka? Ga 'ya'yansa nan da jikokinsa, wallahi babu irin tsinan tuwar duniyar nan da ba sa yi. Daga mazinata sai 'yan luwaɗi. Ni dai mama, Allah ya isa tsakanin rayuwa ta, Ubangiji sai ya mun sakayya da ke. Shegiya, tsinanniya, munafuka.
Uwarsa.
Sai an yi magana ta Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, da ke da Shehu Ibrahim ɗin ubanku ya danna uwarsu bura. In magana gaskiya ce, kina da takashi, ina da takashi.
Uwarsa kenan yake zagi, wai shi da uwarsa, shi da ita Allah ya isa. Haga na zagin uwarsa wai shegiya. Da ke da Shehu Sheikh Ibrahim kazanku kaza. Ka duba fa, uwarsa da ubansa ma ya zo yana zagi. Duka me? Iyaye sun yi wahala suka haifi yaro, suka ba shi tarbiyya, kuma yaron nan fa musulmi fa suka sa shi fa yana musuluncinsa da komi. Yana musuluncinsa da komi, kawai ka ɗauko wasu akida kana son ka zo ka ɗora ma wannan yaro. Da ka ɗora ma wannan yaro, shi ka nuna masa ai ɗan ɗarikun nan, ai Shehu Ibrahim ai kafuri ne, ai kaza. Kuma shi ka manta iyayen yaro fa ba ku nuna wa yaron kan da zai ya lallaba iyayensa ba, ya kare da su.
Kaga wannan, in banda mutumin nan fajiri ne, fasiki ne, matsiyaci ne, tsinanne ne, babu wata al'umma, ba wasu firƙa a cikin firƙoƙi na musulunci har yau, daga jiya zuwa yau, kuma haka zai zama har zuwa gobe, da suke karantar da ‘'ya'ya su bi iyayensu kamar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Idan kana so ka tabbatar da haka, akwai smartphone a hannunka, shiga YouTube ka yi searching maudu'i na bin iyaye, saɓa wa iyaye kaza, ka ga adadin malaman da Za ka ga suna magana akan abu iyaye, a girmama iyaye ko da iyayen nan arna ne, mushrikai. Ka gani Ahlus sunna ne ko waninsu. Wa'annan fa malaman ɗariƙun kwata-kwata ba su damu ba ma da tarbiyyar ku ta gyaru ko ta lalace. Idan ka ga ana kumfar baki akan kashe-kashe da ake yi, ka duba za ka ga malaman sunna ne. In ka ga ana ta faɗa akan ƙwacen waya, malaman sunna ne. Faɗa akan zinace-zinace, malaman sunna ne. Faɗa akan wato ainihin a sace-sace, a daina sace-sace, jan hankali, duk wani abu na tarbiyya ta gyaru, za a ga malaman sunna ne. In ka ga ɓarna, daga cikinsu ne. Nan fa ɗaya daga cikin shehunansu a Kano fa yana nan, gwamnatin Kano ta kama shi, ta same shi ɓarawon filayen jama'a ne. Yana damfaran mutane, wanda sun tura shi a gaba shine babban shehun su, shine yake ɗaukan masussuka ma ya kai shi waccan zawiya, a kai shi waccan zawiya, a je coci, za a haɗa kai, za a yaƙi Ahlus Sunnati wal Jama'a. Yana cewa shine shugaban ɗariƙar, ya sunanta, Ƙadiriyya. Kuma suka yi shiru, ba mu ji sun mai inkari ba, sun yarda shine shugaban su kenan. Kaga ga da abin da aka kama shi. A Kanan nan fa wasu shekaru kamar kimanin 20 ko sama da 20 aka samu malamin ɗariƙa fa yana luwaɗi da wani fa da ya musulunta, yana luwaɗi da shi. Ƙala Rawi ya sha faɗa, yana yin ishara wane fa ɗan luwaɗi ne a cikin shehunan nasu. Babu wani da ya isa ya kawo wata magana kai tsaye ko gugar zana ta wani malami Ahlus sunna ko kuma ɗalibi da yake nuna wa wai mutum saboda wai iyayensa mushrikai ne, arna, wai ya je ya zazzage su, ya musu wannan zagin, ko kuma ya ƙi kyautata musu, ko ya ƙi yi musu ɗa'a. Mu fa sunan mu Ahlus sunna, mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ga sahabbai kuma da suka tsinci kai iyayensu ba musulmi ba, ya annabi ya koyar da su, suka mu'amalance su. Bayan da za mu yi saɓanin haka, amma yana ta mana sharri, to mu saurare shi dai.
Lafiya ya ƙare da iyayensa lafiya ba. A'a, ka nuna masa iyayensa nan kafurai ne, iyayensa nan mushrikai. Tsakani da Allah da Annabi, me ke gwadawa cewa wannan yaro kan da yake kunduma ma uwarsa da ubansu? Ka duba fa, kaga wannan yaro, ka san ba da ganin huskarsa ka san ba yaro ba ne. To ka duba iyayensa fa, ka san wallahi sun sufa, ka san iyayensa girma ya kama su. Me ke gwadawa cikin dare, wata cikin dare yaro nan bai iya je matsa wuyan uwarsa ta mutu? Me ke gwada yaro nan bai iya haka?
Wannan abin da ya faɗa haka ne, yanda wannan ya fusata yake wannan zagin, za a iya wayar gari ya je ya shaƙe uwarsa ya kashe shi ta. Amma tarbiyya ce ta 'yan ɗariƙa, tarbiyya ce ta faira. Kana ganin sa ka san ɗan faira ne, bai da alaƙa ta kusa da Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan Allah ne ke kama ku. Duk abin da kuke ɗiba kuna jifan Ahlus sunna da shi, ana tarar da shi ne a cikin ku. Ahlus sunna kuke jifa da ƙin manzon Allah da raina manzon Allah, amma a cikin ku Abdul Inyas yake da yawa manzon Allah zagi na tsaman nama, wanda duk Bahaushe ya san mutum ya ce zai taka wuyanka, ya gama cin mutuncinka, ya raina ka ne, gare ma ya kudunduma ma zagi ya tafiyarsa. A cikin ku yake, a cikin ku Karmawi yake da ya ce wa manzon Allah ƙaton raƙumi. A cikin ku shehun can na Zariya yake da ya ce da manzon Allah hankaka. A cikin ku wancan tsohon yake da har yanzu ba mu samu wanda ya man raddi a cikin ku ba, da yake ta lissafowa annabi kaza ne, annabi kaza ne, har ya zo kan cewa ɗan iska, shi ma ya ce annabi ne. A cikin ku yake. Duk irin wa'annan suna nan tari da yawa a cikin ku suke. Haka mu kuke jifa da sharri na mun raina iyayenmu, ba ma bin iyayenmu, kaza kaza kaza. Tun da kuna faɗa ma yanzu har ya zama abun kunya, kun daina faɗa. Amma na ji wannan bulkumin jakin Ya ƙara maimaita maganar a wannan bidiyon nasa, so nake mu bi shi a hankali har mu je wajen. Sai gashi a cikin ku aka samu wannan ɓarnar. Har abada nuna mutane kuke ai mu ne ba mu da tarbiyya, Ahlus sunna ba su da tarbiyya, sun raina manya, sun raina magabata, ba sa ganin girman iyayensu. Ashe ku ne ba kwa ganin girman iyayenku. Ga ɗan uwanku nan ɗan ɗariƙa, kowa ya kalli fuska wannan ya san ɗan faira ne. Kowa yana kallon sa ya san ɗan faira ne, ba Ahlus sunna ba ne.
Me ke gwada bai iya sa mu iyayensa ma maganin bera cikin abinci su mutu? Me ke gwadawa? Ya fito ga kai karantarwa kai malamin nan. Ko malamin nan fa, ko iri ire ire wayannan malluman in suna karatu suka wuce ce, ah, ai da Allah ma zai aiki Annabi Musa wurin Fir'auna, Fir'auna fa shi Allah ya ce masa kai masa magana kaulan layyina, ko ka masa magana. Annabi Musa fa an ce kana cewa ba yaro Allah ya ce in zai aike da Allah zai aike shi wurin Fir'auna ya ce masa magana, amma shi kana nuna masa iyayensa da suke ɗarikan nan ya musu shege duka ya kashe su, ya musu duka ya kashe su, kana nuna.
Yanzu kaga ba zai iya kawo inda wani malamin sunna ko ɗalibin sunna ko yayi ishara ko ya faɗa kai tsaye wai saboda iyayenka 'yan ɗariƙa ne wai kai musu duka ka kashe su ba. Ba zai taɓa faɗa kawo wajen ba. In uwarsa za ta mai da shi ciki ta sake haifarsa ya rayu, bayan ya mutu ta kuma haifarsa, in zai shekara duniya sau 1000 ba zai iya kawo wajen ba. Ko uwarsa da ubansa za su taimaka mar ba zai iya kawo gurin da wani Ahlus sunna ya wannan maganar ba. Amma kaga yana cewa wai mu wa'anda muke da aƙidar Shehu Tijjani mushriki ne, Shehu Inyas mushriki ne, wanda suke kan aƙidar su su ma mushrikai ne, wai mu ne muke koya mutane wannan. Kuma bai isa ya kawo gurin ba.
Masa
Maƙaryata, fasikai, fajirai.
Tsakaninmu da wasu mallumai zala, wallahi Allah ya isa ne, Allah ya isa ne. Ka duba wannan yaro kan da yake kunduma ma uwarsa, yake kunduma ma ubansa. Abin kaga da mu mun tashi muna ƙanana, har gobe ni ina da wannan, ni mahaifiyana ni ina suguna mata ne. Kai mun zo mun saba da iyayenmu ma, wallahi akwai wani sa'in ma wani in yana gaida iyayensa kan waya, iyayensa fa na gida, in zai gaida babansa fa wallahi kan waya fa, amma yana dan dukawa kaɗan.
Kaji mushriki.
Tsaban girmamawa yanda aka sani yara na da tarbiyya kenan. Yara na da tarbiyya
Wannan shine abin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa a cikin littafinsa Al-Usulu Sitta. Ya zama na wai shirka da saɓan Allah da faɗa da sunna, wai a wajen wa'annan su shine tarbiyya. Kaga rankwafawa da Annabi ya hana yayin gaishe da wani, cewa Allah kaɗai ake rankwafawa idan za a wato ainihin a yi gaisuwa gare shi, ba a yi wa wani Allah, wai wannan shine tarbiyya a wajensa, saboda shi baƙin mushriki ne, jahili ne, shi diga ne, bai san addinin Allah ba. Shi a gunsa wannan shine tarbiyya. To Annabi ne ya hana a yi haka, kenan Annabi ne ya hana tarbiyya? Sahabbai ba sa yin haka in za su yi gaisuwa, tabi'ai ba sa yin haka in za su yi gaisuwa, kenan duk ba su da tarbiyya. Ku ne 'yan Tijjaniya, 'yan faira, 'yan gargajiya, masu yi wa wani Allah sujjada, masu yi wa wani Allah ruku'u, ku ne kenan kuke da tarbiyya. Wanda ya bi Annabi ya ce ba zai yi haka ba, baya da tarbiyya.
kenan. Musulunci bai gwada, bai nuna mana kan da za mu girmama iyayenmu ba. Fir'aunan fara muke
Kaga tufka da warwara. Musulunci ƙwarai ya nuna mana yadda za mu girmama iyayenmu, kuma bai nuna mana mu musu sujjada ba, mu rankwafa don za mu gaishe su, wai wannan shine girmama ba. Haka musulunci ya koyar ba.
Magana guda guda an nuna cewa wai Allah ya ba shi dama saboda girmama uwarsa, ma'aifiyansa da yake yi a wannan lokacinsa.
Amma ka duba wannan magana da ke fitowa bakin wannan yaro, yana kunduma ma uwarsa saboda me? Karantarwa. Kai wani malami ka zo ka tura masa wani akida da yake ganin uwarsa wata mutumiyan banza wanda zai iya kashe ta kowane lokaci. Saboda irin wannan karantarwa ka nuna masa ai dan ɗarikan da yake gani, ai wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan kashe shi ake yi. Ka nuna masa wannan ɗan shiya, wannan kashe shi ake yi, wannan kafiri ne, wannan kashe shi ake yi.
Idan kuka lura, yana ta ƙoƙarin gayyato 'yan Shi'a su shigo cikin wannan dambarwar su taimake shi, sai ya ce 'yan ɗariƙa 'yan Shi'a, 'yan ɗariƙa 'yan Shi'a. Mu lura da wannan.
Ka nuna masa wannan. Yau misali, ashe wanda zai zo ya musulunta, iyayensa da ko iyayen uwarsa da ubansa duk kafirai ne, arna ne, shi ya zo ya musulunta, ashe wurinka inda ya zo musulunta wurinka ya kamata iyayen su bar garin kenan. Ya kamata iyayen su bar garin kenan. Hold on, ina zuwa, hold on. Ashe kana no iyayensa su bar gari kenan, saboda ai shi ya zo ya tsira ya je kashe iyayensa, balle ma wanda ma aka haife shi ma cikin musulunci, uwarsa da ubansa duk musulmai ne. Wani siya kenan, wani irin karantarwa kenan. Abin da ya sa wasu mallumman ke ganin cewa kamar no ire-iren karantarwa ku, hatta cikin ku wasu 'yan mallumman izala na nuna muku cewa a'a, ku gyara usulubin ku, usulubi wurin karantarwa.
Yawwa, to a wannan gaɓar ya yi wata magana, ice hatta wasu daga cikin malumman izala, bi ma'ana masu danganta kansu ga sunna, suna ganin ba daidai ba ne a ringa cewa Shehu Tijjani mushriki ne, Shehu Inyas mushriki ne, wa'anda suke kan aƙidarsu mushrikai ne, ya kamata a gyara usulubi. To duk wanda ka ji yana wannan munafiki ne, munafiki ne. Wannan littafin na hannuna Fatawa Allajnatid Da'ima ne. Na sha karanto fatawarsu akan wannan shafi namu akan wato ainihin ɗariƙar Tijjaniya. Yau ma zan karanta wata fatawar ce daban wadda ban taɓa karanta ta ba. Mu ne muke cewa 'yan Tijjaniya mushrikai ne, ko kuma malamai ne suka tabbatar da haka? In ba mu da usulubi, wa'annan malaman su Bin Baz duk su ma ba su da usulubi. Wa'annan munafukan ahlus sunna wanda za su zo su ce wai kar a ce Shehu Tijjani mushriki ne, kar a ce Shehu Inyas mushriki ne, in muka faɗa kuma su ce ba mu da usulubi, to su je su gaya wa su Bin Baz, su Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, su Ali Sheikh da sauran malaman, manyan malaman sunna na duniya, wa'anda ko dai da yawunsu a fatawar Lajnatid Da'ima, ko a wani gun sun yi fatawa irin ta Lajnatid Da'ima, ko kuma sun goyi bayanta, su ma su je su gaya musu ba su da usulubi. A wannan littafi na fatawar Lajnatid Da'ima, an tambayi malaman a fatawa ta 2089, mutum ne yake rayuwa a inda babu wani masallaci sai na 'yan ɗariƙa, yaya zai iya bin 'yan ɗariƙa wato ainihin sallah, tare da cewa ya karanta risalar Al'anwarul Rahmaniyya fi Hidayatil Firqatit Tijaniyya, ya fahimci cewa 'yan bid'a ne wanda kuma a cikin bid'arsu akwai shirkoki, saboda haka zai iya bin ɗan Tijjaniya sallah, ko kuma da ya bi shi ɗan sallah gara ya zauna a gida ya je ya sallarsa shi kaɗai? Sai suka ce: alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Suka ce: jawab, alfirqatu tijaniyya, suka ce ita wannan firƙa ta Tijjaniya, min ashaddil firaqi kufran wa dalalan wa ibtida'a. Suka ce tana cikin ashaddil firaqi, ƙungiyoyi masu tsanani ta wajen kufran, kafirci, su kafircin ma nasu kafirci ne mai tsanani, wa dalalan, da ɓata, wa ibtida'an, da bid'a.
In kana neman manya-manyan mushrikai a ƙungiyoyin bida'a, suka ce Tijjaniya tana ciki, manya-manyan ɓatattu suna ciki, manya-manyan 'yan bida'a Tijjaniya suna ciki, fiddini, a addini. Suka ce lamma lam ya'zan bihi akai lima lam ya'zan bihi Allah subhanahu, kafirci da bid'a a addini cikin abin da Allah bai yi izini da a aikata ba. Sai suka ce fala tasihhu salatu khalfa man huwa ala tariqatihim, bai halatta ba kai sallah a bayan wanda yake ɗariƙar Tijjaniya. Duk Ahlus sunna kuma ya sani cewa mafi ƙarancin wanda za a yi sallah a bayansa shine wanda idan ya yi sallah za a karɓa. Shi kuma mafi ƙarancin wanda in ya yi sallah za a karɓa shine wanda yake musulmi ne. Cewa kar a yi sallah a bayansu, wannan yana nufin mushrikai ne, kafirai ne. Wa bi imkanil muslimi ay yaltamisa lahu imaman ghayra muttabi'in li tariqati Tijaniyya. Yace suka ce mutum ya tafi ya je ya nemi wani limamin wanda ba ɗan ɗariƙar Tijaniya ba, wa ghayruha min at-turuqil mubtadi'a, da kuma ba ɗan wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙu na 'yan bid'a ba, mimma la tatasamma ibadatihim wa a'malihim bil mutaba'ati li Muhammad bin Abdullahi salawatullahi wa salamuhu alai. Irin wa'anda ibadojinsu su ba da manzon Allah suke koyi ba, to kar ka bi su sallah. Suka ƙara matsa gaba suka ce fa in kana fi baladin, idan mutum yana rayuwa ne a wani gari wanda tasallata fihi mubtadi'un, in bid'a su suke da ƙarfi a wannan gari, fayuqimul jama'a fi ahlihi, fayuqimul jama'ata, to yayi sallar jam'in sa fi ahlihi, a cikin iyalansa, kar ya fito ya bi su sallah. Aw bi ayi makanin ya amanu fihi ala nafsihi, ko kuma a koma wani guri ne da zai samu aminci wa kansa ya samu ya yi sallarsa, amma kar ya je ya sallah a bayansu. Suka ce wa mata amkanatka alhijratu, duk lokacin da kuma ka samu damar yin hijira daga garin 'yan Tijjaniya ila baladin tuqamu fihi sunnatu, zuwa garin da ake tsayar da sunna, wa tuharabul bid'u, ake yaƙar bid'a, wajaba alaika zalika, to wajibi ne kai hijira. Kaga kenan ba wai mu ne wanda ba mu da usulubi, ba mu ne 'yan zafin kai, ba mu ne 'yan kaza da kuke ta siffanta mu da su muka faɗa ba. Haka malamai suka tabbatar, in dai mutum sunna zai yi, in dai mutum sunna zai yi, to Tijjaniya wadda Inyas ya zo da ita, wanda ita ce ta a Tijjani, to wannan mushirki ne wanda yake kan wannan aƙidar. Haka Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah ya faɗa, ice Shehu Tijjani bai shigo, kai Shehu Inyasi bai shigo Najeriya da munafunci ba, ya shigo ne da kafirci tsirararsa, saboda haka mushrikai ne ku. Yana ta maganar kuma ana cewa 'yan Shi'a ma wai mushrikai, za mu gani.
Wurin wa'azi ku gyara usulubi. Duba Wannan yaro bai bar uwarsa ba, bai ka Allah ya isa.
Wai wajen wa'azi a gyara usulubi, a gyara usulubi shine a daina fito da ɓarnarsu a yi bayani. Yana ta ƙorafi wai an cewa ana cewa 'yan Shi'a su ma kafirai ne, mushrikai ne, kaza ne. Wannan littafin Lillahi Thumma Littarikh, marubucin ya tona asiri a cikin littafin. Dama haka ya ce da shi, Lillahi summa littarikh, ya ce kashful asrar wa tabri'atul a'immatil athhar. Yanzu shi wannan jakin zai ce masoyin manzon Allah ne shi. To ga 'yan Shi'a, bari mu ji wasu maganganu da suka yi akan manzon Allah. Har yanzu a gurinka suna musulmi? Idan ka yadda suna nan a matsayin musulmi, to ƙarya kake, ba ka son manzon Allah.
Idan kuma ka yarda sun fita daga musulunci, mai wannan aƙidar ya fita daga musulunci, to kai ma ka zama kamar mu da muke faɗan masu wannan aƙidar mushrikai ne. A ƙarƙashin tafsirin aya da take cikin Suratul Ahzab da Allah yake cewa wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. A cikin ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Ar-Rida ya zo, malamin Shi'a, yana tafsiri, sai ce ga abin da ya faru, wai sababu nuzuli hazihi al-aya kenan. Wai inna Rasulallah, wai tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, salati da aminci su tabbata a gare shi da iyalansa, haka su suke salatinsu, ƙasa da dara Zaid bin Haritha, wai ya nufaci zai je gidan Zaid, ya nufaci gidan Zaid bin Harisa, sai ya je gidan fi amrin aradahu, dangane da wani lamari da ya kai shi. Fara amra'atahu, wai sai ya ga matar Zaidu bin Harisa, Zainab, Zainab kenan bintu Jahshin, lokacin tana ƙarƙashin auren Zaidu bin Harisa, tagtasilu, wai tana wanka. Faƙala laha, wai sai annabi ya ce da ita, subhanallazi khalaqaki, wai tsarki ya tabbata ga wanda ya halicce ki. Bi ma'ana annabi ya ganta, ya yi sha'awarta, ya ƙyasa ta, kuma maimakon ya yi sauri ya koma, ya ga matar mutum tana wanka tsirara, wai sai ya ce da ita, wai kai, tsarki ya tabbata ga wanda ya halicce ki. To wai daga nan ne sai annabi ya aure Zainab bintu Jahash. Wannan yana cikin Uyunul Akhbar na Ar-Rida, Uyunul Akhbar na Ar-Rida, maganar 'yan Shi'a ce. Wanda yake da wannan aƙidar, kai har yanzu a wajenka wannan musulmi ne mumini, kar a ce da shi mushriki ko? To mu ƙara matsawa, malamin ya ƙara kawo maganar As-Sayyid Aliyu Gharwi, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman a wato ainihin garin Hauza, yake cewa shi kuma ice innan nabiya, tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi, la budda, wai annabi sallallahu alaihi wasallam babu makawa ayyadkhula farjuhu nara, wai dole gaban manzan Allah, farjin manzan Allah, wai sai an ƙona shi da wuta ranar alkiyama. Saboda me? Wai li annahu wadi'a ba'd al mushrikati, wai saboda annabi yayi jima'i da wasu mata mushrikai. Sai mai littafin yake cewa wannan fa maganar da yake faɗa, yuridu bizalika zawajahu an min Aisha wa Hafsa, wai yana nufin auren Aisha da annabi da Hafsa da annabi ya aura ya sadu da su. Wai Aisha mushrika ce, Hafsa mushrika ce, annabi ya aure su ya sadu da su. To shi kuma hukuncinsa na ya je ya sadu da wa'annan mushrikai guda biyu shine in an je lahira sai Allah ya ƙona gaban manzon Allah da wuta, kuma wai labudda. Wannan maganar 'yan Shi'a ce, gashi a cikin littafin Lillahi Summa Littarikh. Har yanzu a wajenka 'yan Shi'a muminai ne, musulmi ne, a daina ce musu mushrikai? Jahili jaki.
Wato in dai Allah ya haɗa ka da tsinannin iyaye marasa albarka irin nawa, ka shiga uku. Na rantse da girman Ubangiji, in dai Allah ya haɗa ka da shegu.
Wannan mutumin da yake ta sa bidiyonsa, kamar yadda na faɗa, ba maganar aƙida ce ta haɗa shi da iyayensa ba, kuma ba Ahlus sunna ba ne, kuma bai da alaƙa da Ahlus sunna, har yanzu ɗan ɗariƙa ne. Bari mu ji zancen, mu ji wai menene ya haɗa shi ne da iyayen nasa ma yake musu wannan zagin. Mu saurare shi cikin nutsuwa.
Wallahi azim, wato in dai Allah ya haɗa ka da tsinannin iyaye marasa albarka irin nawa, ka shiga uku. Na rantse da girman Ubangiji, in dai Allah ya haɗa ka da shegun iyaye tsinannu irin nawa iyayen, na rantse da girman Ubangiji ka shiga uku. Na rantse da Allah, in ban da tsaba tsinantuwa, ni dai na san duk wani ɗa yana neman albarka ne a ƙarƙashin iyayensa. Saboda
Yanzu wannan kana ganin sa Duk wanda ya san 'yan ɗariƙu ya san wannan ɗan ɗariƙa ne, bai da wata alaƙa da Ahlus Sunna. Rigima ce taku ta cikin gida, kuma za mu ji me yasa shi yake yin wannan zage-zagen. Ba tun da ya gama fara maganarsa ba wata magana da ya nuna yana da alaƙa da Ahlus Sunna, amma saboda wannan mutumin maciyin amana ne, munafiki ne, matsiyaci, ya zo yana cewa wai Ahlus Sunna wai su ne suka koya masa wai wannan abu.
Da tsabar rashin albarka da tsabar tsinantuwa, wai ku ɗauko mutum wai ku kawo shi gurin mushrikai, wai a nan zai nemi albarka. To shi Shehu Ibrahim ɗin kansa dan gutsun uwar shi ina ya ga albarka? Ga 'ya'yansa nan da jikokinsa, wallahi babu irin tsinantuwar duniyan nan da ba sa yi, daga mazinata sai 'yan luwaɗi. Ni dai mama.
Wannan kaga a cikinsu yake, ana cewa ma yana can Kaulaha ne a Senegal ɗin, ya faɗa mana 'ya'yan Shehu Ibrahim Inyass daga mazinata sai 'yan luwaɗi a ciki. Ya kamata kai da ka zo kake dangantawa Ahlus Sunna cewa wai su suka koya mara wannan abin, ka mai da hankali akan wannan. Ya ce 'ya'yan Ibrahim Inyass daga mazinata sai 'yan luwaɗi a ciki. Dama kuma shi ma Ibrahim Inyass ɗin abin da ake masa zargi kenan, a haka ya mutu. To mu ci gaba da sauraron sa.
Allah ya isa tsakanina da ke, kin cuce ni, kin cutar min rayuwata, Ubangiji sai ya mun sakayya da ke, shegiya tsinanniya.
Kaga wannan maganar da yake, Allah ya isa tsakanina da ke, kin cuce ni, kin cutar min rayuwata, kwata-kwata shi wani abu ne daban ya haɗa su, kuma abin da ya haɗa su za mu ji shi, ba maganar wai Ahlus Sunna sun koya mar wai ya wani abu ba ne.
Sai an yi magana ta ce Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, da ke da Shehu Ibrahim ɗin ubanku ya danna uwarsu bura. In magana gaskiya ce, kina da takashi, ina da takashi, ki kawo wa jikokin Ibrahim Yas ɗin takashin naki su dinga ci.
To kaga abin da ya haɗa su, uwarsa ta ɗauke shi ta kai wa shehunan ɗariƙa shi su ringa luwaɗi da shi, wannan shi ne abin da ya dame shi. Uwarsa mahaifiya saboda muridantaka ta ɗau ɗanta ta kai wa malaman ɗariƙa su yi luwaɗi da shi, su yi luwaɗi da shi. Wannan ne ya fusata shi yake wa uwarsa wannan zagin, ya ce yana da takashi, tana da takashi, in haka ne ta kai nata takashin a yi luwaɗi da shi. Amma ba wai Ahlus Sunna ne wai suka koya mar wai zagi ta kaza, abinsu ne can. Amma saboda mutumin nan maƙiyin Allah ne, mujirmi ne, fasiki ne, maƙaryaci ne, wai Ahlus Sunna ne suka koya masa zagin iyayensa kaza kaza. Dama ma an gaya musu akwai wani Ahlus Sunna wai da ya kawo nono ya ba wa babarsa, wai ya ce ga nonon ta nan ya bata. Wai wannan mutumin wai da ake ce da shi wai Sarki Zaki, wai har yanzu dolantakarsa da daƙiƙantakarsa da jahilcinsa, wai yana faɗar irin wannan magana. Wai wani Ahlus Sunna tun yaushe, tun a rayuwar su Sheikh Ja'far Mahmud Adam yake ƙalubalanta ku a ina ne? In an je can garin a ce a can garin, an je can garin a ce can garin, har yau ba a samu wani Ahlus Sunna da ya kwatanta irin wannan rashin tarbiyyar ba, amma ga wani a cikin ku yayi wadda ta fita. Kuma dalili shine uwarsa ta kai shi a dinga luwaɗi da shi, uwarsa ta ɗauke shi ta ba wa malaman ɗariƙa shi su ringa luwaɗi da shi. Shi kuma yana ganin cewa in haka ne ita ta je a yi luwaɗin da ita man, dan me shi za ta kai shi? Shi ne gashi nan.
Ai kowa Allah ya mai takashi, ke ki zo ki kawo jikokin Inyas ɗin takashin ki su dinga ci dangin din babaki.
Kaji. Kaji, jikokin Inyas ta kai wa shi su ringa luwaɗi da shi. Ya ce in haka ne ke ki kawo naki ta kashin, jikokin Inyas ɗin su ringa luwaɗi da ke mana. Abunku ne can na 'yan ɗariƙa, mushirikai, fasikai, wa'anda kuka halatta shan giya da zina da sata da irin su luwaɗi ɗin duk a cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan sai Shehu ya tumbatsa ma Yake kaiwa wannan matsayin, yayi zina, yayi luwaɗi, yayi sata, duk gashi na a cikin Jawahirul Ma'ani. Shi kuma ya ga fa ba fa zai yiwu ba fa shi a kai shi a yi da shi, ita ma ta je a yi da ita mana. Shi ne case ɗin. Amma ga wannan matsiyaci, maciyin amana, kawai sai nuna ma wai wasu Ahlus Sunna ne suka koya mar cin mutuncin iyayensa da sauransu.
Yar kutumar bura uba, shegiya tsinanniya. Wallahi ba zan taɓa yadda ke uwata bace ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan taɓa yadda Husna da Malam Bello iyayena ba ne. Dan me cin gutsun uwarku, dan me cin gindin babarku, dan me ragargaza uwarku bura. Ubanku ya ci gindin durin uwarsa da ku da Ibrahim Inyas ɗin. Shegu tsinannu, ki kawo ta kashin naki ki bawa jikokin Inyas ɗin su ci.
Kaga yana ta maimaitawa, ki kawo ta kashin naki ki bawa jikokin Inyas ɗin su ci. Saboda haka abin da ya kai, abin da ya haɗa su rigima kenan da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ‘yar Tijjaniya ce, ‘yar faira ce, wadda an gamsar da ita Shehu zai iya yin luwaɗi, luwaɗi ya halatta, za ma ki iya kawo wa ɗanki, za ki iya ɗauko ɗanki ki kawo wa Shehu ya yi luwaɗi da kishi, wataƙila ma haka samar albarka ne, kaza kaza. Sai ta ɗauko ɗanta ta kai shi a yi luwaɗi da shi. An yi luwaɗin da shi, gajiya ya yi, me ya faru? Yanzu dai ta ɓarke, rikici ya ɓarke a tsakaninsu, yana ta zaginta, ya ce ita ta je ta kai nata ta kashin a ci, ta kai wa 'ya'yan Inyas, jikokin Inyas su yi luwaɗi da shi. Saboda haka asali a cikin wannan rigimar, Ahlus Sunna suna gefe, abin da suke faɗa ne suke karantowa daga cikin littattafanku, wasu suka ƙi su gane, ya faru a zahiri a fili gashi muraran. Amma saboda sharri da ƙage na mutumin nan, wai sai ce wai Ahlus Sunna ne ma suka koya masa zagin, wai zagin mutane.
Uba shege.
To Allah ya sawwaƙe. Abinda zan rufe da shi shine, a gaskiyar magana, bayan wannan abin da Sarki Zaki yayi, duk wanda kuma muka ƙara ganin shi da Sarki Zaki, wai da sunan wai ya je suna program ko suna kaza, to a gaskiya wannan za mu yi mar kallon munafiki ne wanda bai fahimci tafiya ta sunna ba, babu alwala'u wal bara'u a tare da shi. Amma bayan wannan sharri da cin mutunci da ƙage da Sarki Zaki ya yi wa Ahlus Sunna, to ba daidai ba ne a ƙara ganin wani Ahlus Sunna tare da shi. Ya fito ya nuna da yana yi ana ganin kaman ba haka ba ne, to ya fito ƙiri-ƙiri ya nuna shi fa maƙiyin sunna ne, zai iya sharri da ƙage ma don ya ɓata sunna da Ahlus Sunna. Wanda dama Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdul Aziz rahimahullah, ya yi mana wannan bayanin akan wannan maɓarnaci ɗin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.